إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana sake haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ɗorawa daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi ma'rifati furudul a'yan, wanda littafi ne na muktasar na hashakin malami a Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya gafarta masa. A cikin yardar Allah, yau darasin mu shine darasi na 66, kuma muna nan a cikin wannan katafaren babi na abin da ya shafi rafkanwa a cikin sallah. Makon da ya gabata, Mala ya buɗe mana tare da bayyana mana wato abin da shi wannan babu yake ɗauke da shi na sujjadar rafkanwa, wadda idan ta kama mutum saboda dalilin rage ko daɗi ko shakka a cikin al'amuran sallah, wannan zai kama za ka yi belin sallarka da yin raka'a biyu kafin sallama, ko raka'a wannan sujjada biyu, afwan, sujjada biyu kafin sallama ko kuma sujjada biyu bayan sallama. Sujjada biyu kafin sallama aka kira ta qabaliya, wannan kuma ta bayan sallama aka kira ta ba'adiyya. To wannan bisa nassan hadisin da muka kawo, wannan Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda ya kawo, da kuma wasu ma da za su sake biyowa baya cikin yardar Allah insha Allah, duka waɗanda suke tabbatar da faruwar waɗannan abubuwa tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da waɗannan sahabbai nasa masu daraja, Allah ya kara musu yarda. To kamar yadda dai bayani ya riga ya gabata, wannan sujjada ta sahawi a cikin sallah sunna ce, wato cewa hukuncinta as-sunniyya alal mashhur. Duk da wasu malamai sun tafi kamar wannan Abu Hanifa, shi ya tafi akan cewa farilla ce. To haka kuma Imam Shafi ya tafi akan cewa sunna ce, da kuma dai rabe-raben abin da su kansu malaman su Imam Malik irin dukkanin maganganu da suka yi, amma dai alal mashhur cewa sunna ce, tare da kuma wasu na tafiya akan wala farqu bainal qabli wal ba'di, ba wani bambanci tsakanin qabli da ba'di. To haka dai idan hukuncin ya kama mutum, in qabli ce ta kama ka dan ka yi ba'di, saboda haka wannan baya nuna ba kai daidai ba. Haka idan ba'adin da ya kama kai qabli, saboda haka wannan baya nuna cewa hukuncin ya zamanto laifi a cikin sallar da mutum ya aikata. Allah ta'ala ya datar da mu. To inda za mu ɗora tun da mun kwana, ina tsammanin daga to za mu ɗaura dai daga faman asarra fil jahari, saboda malam ya yi mana bayani dangane da abin da ya shafi asarrantawa sai mutum ya ɓoye wajen karatu, wajen kuma bayyanawa sai mutum ya sirranta. To idan haka har ya faru, sai ce sajada ba'da salami, to mutum ya yi sujada bayan sallama. To kuma man asarra fil jahari sajada qabla salami, wanda duk ya sirranta a cikin wurin bayyanawa, a inda ya kamata ka bayyana wannan karatu, ka sirranta karatu, sai kuma sai ka bayyana karatu, to sajada qabla salami, hukuncin da yake kanka shine za ka yi sujada kafin ka yi sallama, wato kabali ta shigo kenan. Wa man jahara fi sirri, wanda kuma ya bayyana a wurin da ake sirrantawa, To shi kuma sajada ba'da salami, shi kuma zai sujjada ne to bayan yayi sallama. Wannan shine hukunci kuma shine bambanci kamar yadda malai ya bayyana. Idan ya zamana kun ga sirrantawa mutum yayi a cikin wurin bayyanawa, wannan yana faruwa wani lokaci. Za ka zo kana sallar ka ta sirrace kuma sai ka ji kuma ka buɗe, ba ma kamar lokacin Ramadan da azahar sai ka ji wani lokaci shi ma liman inda ka san Allah Allah yake dama a shan ruwa. To wannan ko duk babu wani abin mamaki da hakan, kawai sai ka ji mutum ya hau bayyana karatu, to alhali kuma a wajen sirrantawa ne. To in ya sirranta a wajen bayyanawa, sujada kafin sallama zai. Idan kuma ya bayyana a wurin da ake sirrantawa, to nan kuma sujada ba'da salam, zai sujada ne bayan yayi sallama. To haka wa man takallama sahiyan, wanda yayi magana da mantuwa, yana sallah sai mantuwa ta zo masa. To dan haka in dai sahiyan ne da ganga wannan da mantuwa ne, sajada ba'da salam, malai ya ce hukuncinsa zai yi sujada bayan yayi sallama. Wani ya zo masa ko kuma a'a hankalin ya dan tafi, musamman kamar yadda nake ta tuna mana abin da muka riga muka sani na rayuwar mu ta yanzu. Idan al'amura suka dan ta'azzara, suka dan yi tsauri, wato musamman na abin yau da gobe, kayan masarufi na ta tashi, kayan masarufi na gara magidanta, to za ka ga nutsuwar mutane kaɗan ce, kaɗan ce. Alhali ta kuma sallar abin da ake so a samu cikakkiyar nutsuwa, a samu cikakkiyar nutsuwa. Duk lokacin da ka zo za ka yi sallah, khushu'in nan shine babbar magana. Khushu'i shine babbar magana. Allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗannan da a cikin sallolinsu suke wato khushu'i. Ka hararo Ubangiji subhanahu wataala, ka dinga ganin sa, ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kai ka ce gashi kana ganin Allah ne, haka za ka yi ta hararo ba. In kai baka ganin Allah, to ai shi Allah yana ganin ka. To in ko za ka yi wannan sallar, to kaga za ka yi ta nutsuwa. To amma kana kabbartawa, shi kuma ɗan ta'adda yana nan kusa da kai, shedan, saboda haka sai ya zo. Haka manzo Allah ya faɗa, idan ɗayan ku ya tada sallah, saboda haka sai shedan ya zo masa. To daga nan ne fa zai zo ko ya dinga cusa masa abubuwa, sai kai ta tunano zaka sai kaza, kazan ma ai ya tashi, kuma ga baka da kuɗi, kuma yanzu an gama sallar ma ai zaka tafi wuri kaza ne ma da sauransu. To sai ka kusan rabi da rabi. To wannan sai dai Allah ya gafarta mana. Amma abin da ake so shine mutum ya iya iyawarsa. Fattaqullaha mastata'tu. Kai iya iyawarka, ka daddage, yana fusga kana fusgowa, har ma an kaga abin ya dan ya tsauri, tunanin ya yi nisa, kai ta'awuzi, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tofa gefen hagun ɗinka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To insha Allah in kai uku, to zaka ji ka dawo cikin saitinka, zaka dawo daidai, baka da matsala insha Allah ta'ala. Wannan ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu dai kula saboda ingancin sallar, saboda kyautata sallar, saboda darajar sallar. Ita ce mai daraja ta ɗaya, ita ce farkon abin da za a fara hisabi akan ta ranar alkiyama. Shi yasa kullum nake gaya mana, ko a tafa kake kaga lokaci yayi, ma'ana ka shiga cikin gari kana tafiya, ka shigo cikin unguwa, kai so da kake sai ka karasa gida, gashi kan ka karasa gidan kana ɗa namiji, wataƙila ga masallatai duk kana ta wucewa, kai ka ce sai ka zo gida dole. To in ka zo gida, in dai ba uzuri ne da kai ba, in kana da uzuri akwai larura, wataƙila kana son ka kama ruwa da sauransu, to kuma wataƙila inda ka tsaya ɗin babu wadataccen ruwan ko kuma babu banɗakin da za ka iya kewayawa, to kaga za ka iya ƙarasawa gida. To amma tsaya duk inda sallah ta kama ka, ka tsaya ka yi sallah, ka daina wasa da lokacin sallah. Mun sha faɗa, kanat al mu'minina kitaban mawquta. Eh, ita uba ce wadda take ta wajibci, ta dole, ta tilas, kuma don haka an sa mata ƙa'ida, an sa mata lokaci. Idan lokacin ta riga ya wuce, saboda haka shikenan, sai ga kawai sai dai kuma ka hauka maka ba, sai dai ka yi feda. Amma ka zo babu sallah mai daɗi kamar wadda za ka zo ka jira fitowar lima. Ka yi nafilar ka raka'a biyu, ka zauna kana dako, ka ga tuni ka samu nutsuwa. Saboda da wanda zai taho bagan bagan irin wannan kuma da manzo Allah ya hada. Idan ku tashi taho, ku taho da nutsuwa.
Abinda kuka riska ku sallata. Abinda ya kubuce muku saboda haka ku ci ko. To amma za ka ga mutum ya anta ko a guje, wani fafafafafa, wani kuma ka ga yana ta haki malam, yana sauri haka zai shigo. To da tun farko tun da aka kira sallah ka yi alwala ka zo ka zauna ka yi dako ka jira liman, ba wai ka ɗauko waya kana chatin ba kuma, a'a, nan kuma ka zo wajen istighfari, ka zo wajen salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo wajen tilawarka da sauransu, kana zaune sai ka yi abubuwa masu yawa kafin zuwan liman, baqiyatus salihat, to sai ka tara alheri mai yawa. Da haka idan liman ya zo to kaga an fara da kai, an gama da kai, ai insha Allah ka samu cikakken abin da ake nema. To kuma wannan sallar ta fi maka daɗi saboda ba don komai ba, irin wannan hayaniyar rafkanuwar da sauransu, to kai za ka samu sauƙi saboda yanzu duk rigima ta koma kanwa, kan direba, abin yana kan liman. Idan ya yi muku daidai, saboda haka da ku da shi duk kun tsira. Idan ya zama ya antaka, ya yi ganganci ko ya wani abu, to saboda haka ku kun tsira, amma shi kuma ta ritsa da shi. Allah kenan. Eh, kuma shari'ar kenan. Saboda haka a kansa take. To shi yasa kaga ai liman zaɓarsa ake, sai an zaɓa, sai an tabbatar da ƙwarewarsa musamman ga Alƙur'ani. Gani? Saboda haka ko masanin fiqihu ya san hukunce-hukunce da suke cikin wannan sallar, wannan ce za ta sa kaga makarantar Alƙur'ani ma da ce Alƙur'ani dama ya san yadda kima da daraja Alƙur'ani take. Don haka zai bi abun nan a hankali, kuma yana yi dama yana da masaniyar me yake faɗa. Don haka wazantarwa kaga nutsuwa ce sosai za ta zo masa. To kuma dama karatun Alƙur'anin kun ga nutsuwar zuciya yake kawowa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ai da ambatan Allah ne zakata ke samun su nutsu, saboda haka sai kaga lafiya lafiya insha Allah ta'ala. To wannan shi za mu lura da shi sosai ta yanda za mu ba wa sallar daraja kuma mu ba wannan sallar kimata da take da shi cikin yardar Allah. To don haka kamar yadda malam ya faɗa, wa man takallama sahiyan, wanda yayi magana amma da mantuwa, sajada ba'da salami, yayi sujjada bayan yayi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai kuma yayi sujjada bayan sallama. Wa man sallama, wanda kuma ya sallame min raka'ataini, daga raka'o'i guda biyu, sallah ce mai raka'a huɗu, azhar ko la'asar ko sallar isha, to da yayi biyu maimakon ya tashi kawai sai ya sallama, amma sahiyan yayi wannan ne da mantuwa in jimala. To sajada ba'da salami, to zai sujjada ne bayan yayi sallama shi ma, saboda me? Kun ga ya rage sallar kenan. Don haka bayan sallama insha Allahu ta'ala abin da zai shi ne yayi sujjada bayan ya riga yayi sallama. Sannan sai malai ya ce wa man zada fi salati, wanda ya daɗe a cikin sallarsa, idan mai raka'a biyu ce kamar sallar asuba, sai ya zamana kuma ya ƙara, ko kuma ɗaya daga cikin sallolin sai ya zamana sai ya ƙari, ƙarin da ya raka'atan sai ya ƙarin raka'a ɗaya au raka'atai ne, ko kuma ya ƙarin raka'o'i guda biyu, sajada ba'da salami, to sai ya sujjada bayan ya yi sallama. Kana ƙarawa ko kina ƙarawa, saboda haka yanzu kin san hukuncin. Saboda su ma mata yanzu duk wannan abin da ya aure su gaba ɗaya, su ma abin da yake kan mazan na kacaniya yanzu sau da yawa, ba ma kuma mazan da suka saki haƙoƙin da ya kamata nasu. Ka kula da iyalinka, ka sauke nauyi, ka kai ɗanka makaranta, ka biya masa kuɗin makaranta, ka ba shi abin da zai ci, ka kula da lafiyarsa. To sai ga namiji ya tattare yanzu wannan dai ya bar wa mace gaba ɗaya, kuma ba mutuwa ya ba, yana nan da ransa, amma kowa jikinsa bai damu ba. To kaga yanzu wadda take tunanin za ta yi wankau, za ta yi ɗan kulle-kulle, ina za ta kai, ina za ta sayar, hankalinta ya tashi. Da haka sai ga ita ma tunani duk ya cinye mata rabon sallarta. Don ba sa sai ga ana tarafkanuwa. To Allah dai ya gafarta mana, ya yafe mana. Eh, Allah ya sa su kuma shugabannin su taimaka mana. Eh, su taimaka mana, su yi abin da ya cancanta, abin da ya dace, su dinga yi mana adalci wajen jagoranci. In suka ji ana wayyo Allah, to ku tsaya ku saurari mutane, ku ga inda mutanen nan ke kuka, to ku sanyaya musu. Kada a ce sai an kai wata gaba. Yanzu irin wannan abin da ake ta yi ɗin nan, Ko maganar wannan subsidy ɗin da ake magana, to an rage, an cire subsidy. To amma me zai sanya zuciyar al'umma kuma, musamman talaka? Menene zai kwantar masa da hankali ba zai shiga tashin hankali ba? To amma tunani ake a bari sai nan da Disamba, saboda haka sabuwar shekara ake tunanin za a shiga. To ai wannan takurar kuma mutane na cikin yanayi mara daɗi. To sai a bullo da wata hanya wadda ita kuma za ta rage raɗaɗi. To raɗaɗin kuma ba irin wannan na za a ba da 25,000, za a ba da 30,000, za ko maimakon a ba da ita sai wasu kuma suka je sai suka bullo da hanya ta damfara. Sai kuma ga yahoo yahoo su kuma sun shigo, sai suka dinga makar mutane akan link ɗin da suke turawa. Kana jangwala kai ba a baka 25 ba, dan abin da yake dan asusunka kuma an kwashi. An kwashi. Na ga ma masu fayi su ma sun fara dawowa. Da to ina jin ko jiya ne ko shekaran jiya shi ma na gani an ce ana nan daga nan zuwa 2024 za a samu kowace ɗaya ko dala wajen nawa ne na gani. Shi ma na gani sun dawo, za ta fashe kenan yanzu. An gani yanci bilis. Aka saka zauna aka yi ta jira ɗin, ana za ta fashe, za ta fashe, aka yi ta zabtar da mutane malam. A ce mutum kawai sai ya kalli wasu wani mall ƙato kawai sai ya ce wai shi in ta fashe nan wurin zai zo ya saye. Kuma ya ce shi Amerika zai je ya saye ta gaba ɗaya, saboda ya lissafa kuɗin nasa sun wuce hankali gaba ɗaya. To kaga wannan ruɗani ne, ruɗani ne. Ka tafi kasuwa kawai, tafi kasuwa ka je ka nema. Shugabanni su yi adalci su sassauto da al'amura, kai kuma kai ƙoƙari ka yunkura. Saboda haka sallar ka ya zama na ta samu inganci, ka yi ta kamar yadda ake buƙatar son a yi ta. Don Allah yadda sai ka ga an dace da abin da ake nema. Allah ya datar da mu kuma Allah ya taimake mu. To don haka idan mutum ya zama na cewar ya yi ƙarin raka'a ko raka'o'i guda biyu, to shi ma zai yi sujjada ne bayan sallama. Wa man zada fi salati, amma mutumin da ya ƙari a cikin sallah misluha kwatankwacinta, raka'a biyu zai yi ta asuba sai raka'a huɗu, ko zai raka'a huɗu sai raka'a takwas, ga ya ninka kenan. To wanda ya wannan ba maganar sujjada qabla salami ko sujjada ba'da salami, a'a, batalat, sallarsa ta baci, ta tashi daga aiki kawai, yanzu sai dai sabuwa kuma. To wannan wace irin rafkanuwa ce ma? Rafkanuwar da za a ce ka ta da sallah, sallar da yanzu gashi nan yanda da yawa suke yin ta malam, sharp sharp, oya oya, maza maza, sauri sauri, sai ka tafi. Ya ce yaushe za a zauna a yi ta doguwar sallah? Masallacin ma shi idan zai tashi zai zaɓa, gashi fa matashin sa malam, gar na keken matashi da ƙarfinsa da lafiyarsa da komai, kuma nauyin ma bai hau kansa ba, bai aure ba. Amma za ka ga in bol ne yana da lokaci, in zaman kallo ne yana da lokaci, idan ya tafi shi ma a yi da shi ne idan yana da lokaci. Amma aka zo wajen sallah sai ya ce ina ne ba sa daɗewa. Shi da Allah kai mu masallacin da suka fi sauri, sun fi sauri. Ga Ramadana nan da wata 4 ko 3 na can karowa. Shirin sa in aka fara zancen Ramadana na can karowa to gabansa ya fara faɗuwa. Au, har ma lokacin ya kusa? Ya kusa. Ya kusa ka yi ɗamara. Sai ka fara ɗan jarrabawa da ɗaya da biyu, na Alhamis, na Litinin, yau ka yi ko gobe ka sha ruwa, haka. Gani ana ɗan yi, ana ɗan yi har jiki ya saba. Kada sai lokacin ya zo da ya zo ya ritsa da shi sai ka ji yana cewa har lokacin ma ya zo. To daga nan wani sai ku gama baya iya yin azumi. Baya iyawa. Kullum ƙaryarsa shine shi yana fama da ciwon alsa. To kun ga ba daɗi irin wannan. Kowa ya daure, kowa ya koya, kowa ya iya. Mu yi wannan ibadar ita ta kawo mu. Allah bai halicce mu ba sai dan mu bauta masa din. To wannan bautar da gaske ake yin ta, kuma ka zo ka yi ta ɗan bil haƙƙi, ta yanda kai kanka idan aka baka littafin sakamakon ka ranar alkiyama za ka san cewa eh to alhamdulillah, sai dai ka yi godiya ga Allah. Da haka kana madalla kana murna, ba ka zauna kana kai ce kana yi kanka tsaki, kai kanka kana dukunkune takardarka ranka a ɓace. Saboda me? Saboda mutum ya samu mummunan sakamako. Allah ya tsare mu da mugun sakamako. To don haka kada mutum ya yi abin da zai ninka sallarsa Har sallar nan ya zama na cewa wai ta zama guda biyu ce. A kada ka yi irin wannan, wannan ba daidai ba ne. To sai malai ya ce man shakka fi kamali salatihi, wanda dai ya kokonto a cikin cikar sallarsa, ya kokonta ko ta cika ko bata cika ba, daidai ce kuwa ko ba daidai ba ce, sai ya ce a tabi ma shakka fihi, ya zo da abin da ya kokonta da. Raka'a huɗu zai yi, sai yake zaton yanzu kamar kai anya ba raka'a uku ya ba kuwa, shikenan yan sai ya zo da cikon ta huɗu, ya zo da ta hudun kawai shikenan. A tabi ma shakka fi, ya zo da abin da ya kokonta nan a ciki. Wa shakku fin nuqsani, mala ya ce kokonto a cikin tawaya in dai a rage ne, to ka ta haƙuƙihi, kamar tabbatarwa ne kawai. Idan ka san ka rage, ka ji a ranka a kamar fa bata cika ba, to kawai ta tabbata, kawai tashi ka ciko, tashi ka ciko. Karka ce kawai assalamu alaikum assalamu alaikum, ai wannan kawai ita ce. A ka kara, sai ka karo. Man shakka fi raka'atin, wanda ya shakka a cikin raka'a wannan a ruku'u aw sajadatin ko kuma a sujjada, a tabiha sai ya zo da ita, wa sajada ba'da salami, sannan hukuncin sai ya yi sujjada bayan sallama. In dai kai kokonto kana shakkar sallarka game da ruku'u, kai ruku'u ko baka yi, to ka zo da ita. Sujjada kana tunanin kai sujjadan nan ko baka yi ba, to ka zo da wannan sujjada. Sannan idan kai sallama, to sai kai kuma sujjada guda biyu bayan sallama. Wa in shakka, idan mutum ya kokonto fi salami a cikin sallama, in dai game da sallama, anya na yi sallama kuwa, ce to sallam, sai ya sallama shikenan. In kana qariban, idan ya zama a kusa ne, lokacin bai ja ba, lokacin bai wani tsayi ba, to kawai sai ya sallama in yana kokonto. Wala sajada alaihi, kuma sannan babu sujada a kansa, ba zai sujada yanzu kabali ko ba adi ba, ko dai ba adi ba. Wa in tsala, malam ya ce amma idan ya tsawaita ya kai wani lokaci, batalar salatuhu, sallarsa ta ɓaci. In dai ya kokonto game da sha'anin sallama kuma ba a kusa ba, sai da abin ya ɗauki lokaci ya yi tsawo, to sannan sai ya tuno, to wannan sallarsa ta ɓaci. Wal muwaswisu, sai kuma wanda yake da larura ta me, ta waswasi. Waswasi shi zai yi abin amma sai dana ganin kamar bai ba, haka yake zuwa masa dinga waswasi, sai ya ji kamar alwalarsa ta warware, kamar bai wanke hannu ba lokacin da yake alwala. To haka in ya shigo sallah. To shi yasa masu larurar waswasi kar su yi wasa da sallar jami'i, ba kai ba sakaci. Duk sanda liman ana kiran sallah, yi wuf a fara da kai a gama da kai. Kuma dole ka yaƙi wannan abin in kana son ka zauna lafiya, saboda shaidan mugun ne, zai zo ya ta wahalar da kai, ya ta wahalar da kai. Ka yi amma sai ya ce ba kai ba. Sai ga mutum fa ya ɓata buta guda a wajen alwala, wani ma sai ya ɓata maka bokiti guda. Sai wanke fuska, ya fara wanke hannu sai ya ce shi bai wanke fuska ba, to sai ya sake dawowa. Shi yasa maganin irin wannan a wajen alwalarka, dinga yin banza da harka, ko kuma samu wani ya zauna ka ce duba mun. Duk inda kuka yi ɗaya, biyu, uku, to za ka ji ka daina insha Allah, sai ka daina, ka huta. Amma ba haka ba, kullum sai ya janyo maka sai ka rasa sallah. Saboda kawai a wajen alwala, wani kawai wajen shiga ban ɗaki sai ya tashi sai ya ji kamar fitsari ne ya zuba masa, ya ƙara komawa. In ya ƙara fitowa, wani lokacin sai ya fara alwala sai ya ji kamar fitsari ya ɗigo, sai ya ƙara koma cikin ban ɗaki. To haka zai taimaka wannan wasa da hankalin wasu wasi kenan. To wanda Allah ya jarrabe shi da wannan ciwon, to ya turkul waswasata, ya ce ya yi banza da wannan, ya watsar da wannan waswasi min kalbihi, mala ya ce daga zuciyarsa, dama a zuci abin yake. Wala ya ati bima shakka fihi, ba zai zo da abin da ya kokonto a cikinsa ba. Walakin yasjudu ba'da salami, sai dai saboda wannan kokonton nasa, to ya sujjada bayan sallama, Sawa'un shakka fi ziyadatin, haka abin yake daidai ne yayi kokonto a cikin daɗi ne au nuqsan ko kuma tawaya, to haka zai. To sai ya ce wa man jahara fil qunuti, wanda kuma ya zama da cewar ya bayyana a cikin alqunut, fala sujuda alaihi, babu sujada akan shi, walakinahu yakrahu amdahu, sai dai kuma an karhanta ganganta yin haka ɗin. Wannan ga ɓangaren alqunut kenan. Saboda alqunut kun ga malikiya za a yi bayan wannan raka'a ta biyu bayan karatun sura, to kuma za a alqunut amma sirran, a sirrance. To in ya zama na cewar wannan sai mutum ya zama na cewa ya bayyana maimakon zai sirranta, to mala ya ce babu sujada a kansa. To sai dai kuma an karhanta ka ganganta ka yi da gangan nan. Allahu ta'ala a'lam. Wannan shine abin da mala ya kawo mana gwargwado na wannan rana da izinin Allah. Fata da kirana shine mu dage. Sallah ba abar wasa bace. Sallah irin alfarmar da muke samu ta dalilin sallah ba kaɗan ba. Abubuwa da yawa na alkhairi, hanya ce ta buɗin arzikinka, hanya ce ta zaman lafiyarka, hanya ce ta tsirarka, hanya ce ta samun rabo, hanya ce gashi nan na abubuwa daban-daban daban-daban. Na faɗa mana ko kangararren ɗa idan aka matsa masa da sallah to zai bari, zai bar kangara, zai bar fitina, zai bar shashanci. Saboda me? Wannan dai ayar dai da kullum muke faɗa ta inna salata ka wannan tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai alfasha ne, in dai rashin albarka ne, in dai rashin mutunci ne, wallahi ɗanku ko ɗan daba ne ku ta kai shi masallaci. Nan wurin nan ce mashayar maganinsa, nan ne asibitinsa, don Allah da zai samu lafiya. Shi yasa gwamnatoci wajibi ne a wannan su ma a kansu lallai su matsa wajen tabbatuwar hukumomi, ya zamana cewa hukumomin da suke kula da waɗannan, hukumar shari'a, hukumar hisba, hukumar zakka, zamana suna tashi sosai saboda kula da addinin al'umma yadda ya kamata. Alhamdulillah, malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, ana ta yi na wazantarwa, ana ta nuna mutane sallan nan tana da matuƙar muhimmanci sosai. To in aka dage ana ta yi, to in Allah da duk wannan harkar dabar ita ma ta tafi da izinin Allah. Duk da alhamdulillah mu dai garin mu garin Kano muna gode wa Allah ta'ala da samuwar wannan gwamnati wajen kawar da waɗannan abubuwan, musamman kun ga kwacen waya, shaye-shayen nan, harkar daba da sauransu. Muna ta gode wa Allah da irin waɗannan abubuwan, ko muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ita gwamnatin kuma ya daɗa riko da hannayen su shugabannin namu wajen samun alheri mai yawa fiye da wanda ake yi. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Lokaci ya kure mana, to za mu kwana a nan sai Allah ya kai mu mako na gaba. Allah ta'ala ya wa rayuwar mu albarka, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.